Wani magidanci da matarsa ta haihu a hannun 'yan bindiga ya ce babu abin da zai ce sai dai addu'ar Allah ya kuɓutar da ita, domin a yanzu ƙaddara kawai suka runguma. Magidancin mai suna Kwamarar Sunusi Isa mazaunin wajen Gusau ne, babban birnin jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya. Ya ce matarsa mai juna biyu da aka sace a farkon makon nan ta haifi 'ya mace a hannun masu garkuwa da ita. Kwamarar Sunusi Isa Gusau ya shaidawa BBC cewa matar ta haihu ne ƙasa da kwana ɗaya da sace ta, kuma har yanzu ita da jaririyar tata da aka haifa na hannun masu garkuwa da su. Yadda al'amarin ya faru shine, Kwamarar Sunusi mazaunin birnin Zamfara ya ce a daren ranar Litinin wasu mutane suka je gidansa, ya jiyo suna ta buga ƙofa har suka ɓalla ta bayan shafe minti 30 kafin Allah ya ba su ikon shiga gidan. Sai ya yi sauri ya ɓuya a cikin banɗaki. Da suka shigo gidan sai suka iske matar tasa kawai mai tsohon ciki wadda ba ta iya ɓuya ba saboda yanayin da take ciki a cewarsa. Wannan ya ba su sa'ar tafiya da ita kuma ba su sake jin wani labari ba har sai ya zuwa yammacin Talata da ta kira su da wayarta da aka sace ta, take sanar da su cewa ta haifi ɗiya mace, in ji Sunusi. Mijin ya ce tun sannan dai ba su sake jin komai ba, sai dai ya ce duk da cewa har yanzu babu wani labari, jami'an tsaro na iya ƙoƙarinsu domin ganin sun ceto ta. Sannan ya ce ɓangaren masu garkuwa da ita ba su kira sun nemi wani abu ba. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya kuɓutar da ita da ita da wannan jariri da ta haifa a cikin daji. Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan masifa, amin summa amin.